Abinci, mu dubi yadda Allah ya tanadar mana da abinci. Kaga anan ba mu da jahilci sosai. Galibi wajen ƙere-ƙere a nan ne muke da jahilci, mu ɗauka ba Allah ne yake ba. Amma wajen abinci to kowa yana da imanin Allah ne yake yi. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya ce wa inna lakum fil anami la ibra nusqikum mimma fi butuniha min bayni farthin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin. Allah ya ce ka duba dabba kamar saniya da ake tatsan nono ko raƙuma. Yace Allah ka duba ka gani a tsakanin jini da kashin dabbar ana ake samun wannan nonon da ake tatsowa. In aka tatsa a yau, washe gari ma za a sake samu a sha a ƙoshi. Allah ce wa yake muku wannan? Kaga Allah ne ya tanada mana abincin da ɗan adam bai da wani abin da zai a ciki, sai dai kawai dabba ka kai ta kiwo, ta yi kiwo, ka zo ka tatsi nono. Allah ya ce ka dubi kaman ƙudan zuma da ke tanadar mana da zuma. Kowa ya san amfanin zuma. To ya ake samun wannan zuma? Allah ne ma ƙudan zuma ilhama, wa auhayna ila nahali. Ƙudan zuma Allah ya mata ilhama. Wahayi a nan ba wahayi irin na annaba ba ne, ma'anan wahayi ne irin wanda kai ma ake maka. Ma'anan shine a maka ilhama, a baka basira, a ce i wannan za ka dace da wannan, i wannan za ka dace da wannan, sai ka ji kamar wani yake karanta maka. To Allah ne yake baka ilhama, Allah ne yake baka ilhama. Allah umarci ƙudan zuma da ta ci dukkan furanni domin ta zo ta samar da zuma, abinci kuma magani ga 'yan adam. Wani bature a Amurka ya taɓa musulunta da ya shekara da shekaru yana bincike a kan ƙudan zuma, ya gano ashe ƙudan zuma tana cin furanni masu yawa. Ashe ƙudan zuma idan ta tafiya mai nisa ta je ta ga leƙo inda furanni suke, za ta gaya ma 'yan uwanta. Ashe akwai yadda take nuna musu alama cewa tafiyan nan mai nisa ne. In ta yi haka ta rubuta kamar 8, to ma'anan ku shirya, na gano fulawar da muke nema, amma akwai jan tafiya. Amma ta zo ta yi haka to ba nisa. Bature ya gama bincikensa gaba ɗaya, sai aka ce to ya Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, Allah ya faɗa Alƙur'ani. Da aka nuna masa nan take musulunta. Subhanahu wa ta'ala. Allah ya san ƙudan zuma ta mana zuma, kowa ya san amfanin zuma wajen abinci da wajen magani. To kaga duk wannan Allah ne ke yin sa da kanshi. Sannan idan muka duba wajen ɓangaren abin da shafi hatsi, Allah subhanahu wa ta'ala mana abu guda biyu. Ya mana ruwan sama, sai ba mu iri, sai ba mu basira kuma na inda za mu je mu sa irin kuma a ƙasa. Da duk hikimar da za a yi mu sa taki, mu yi noma, mu yi maimai, mu yi wane ne, duk sai ba mu hikima. Yadda za a yi bungar doya da wane ne, duk sai ba mu hikima. Saboda haka idan muka sa hatsi ƙwaya ɗaya za ka sa, amma in Allah tashi baka nawa yake baka? Ka ɗauki misalin masara, ka ɗauki misalin dawa, ka ɗauki gero, ka ɗauki maiwa. Kai ƙwaya nawa ka sa? Ƙwaya ɗaya. Allah sai fito maka da dubbai. Kaga ashe dabaraka ce? Kaga ba dabaraka ba ce. Allah maɗaukaki ya ce kai ma dai ga wani aiki da za ka yi da kanka, amma shi ne maka sauran, ya maka ruwan sama.
Kai kuma sai ya baka iri, ka je ka shuka. Wa yake fito da irin? Allah ne. Wa yake fito da yabanyar? Allah ne. Har ta tashi ta yi zangarniya, sai ka je ka girbi abu mai yawa. Ka je da rabin buhu ka shuka a gona na hatsi, amma an tashi girbi sai ka ga an ɗebo buhuna ɗaruruwa ana kawowa gida. Saboda haka ‘yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala shi ke mana wannan. Don haka mu san ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala, mu san cewa Allah shi ke ba mu abinci. Akan wannan ba mu da jahilci, za mu ce Allah ya ba mu abinci, Allah ya ba mu ruwan shuka, wannan duk ba mu da jahilcinsa. Amma galibi dan adam yayi kere-kere sai ɗauka ba Allah ne ba. Mu ɗauki misalin dabbobin da muke kiwatawa, kaman kaji, kaman kifi, kaman awaki, tumaki. Kun ga waɗannan akwai adadin lokacin da Allah yake wato tanadar girmansu, yadda za su girma su yi nama mai, su ba da nama mai kyau, su yi ƙwai mai kyau. Duk Allah ya ajiye musu lokacin da za su kai. Da amma ɗan adam da shishiginsa a yau sai yake gaggawa, sai na buƙatan kaza wanda za ta dinga girma a cikin wata uku, wata uku ko? Wata uku. Wanda kaza kuma an san kanta girma tana yin wata nawa? 6 ko 7? Ina masu kiwo? Tana yin wata 7 ko? Eh? Ashe mu ci muka iya kai ko? To kaga yanzu kazan da ake ta yanzu da ake mata allurai a bata waɗansu haɗe-haɗe tana sha, nan da nan ta girma, amma kuma naman yana da zaƙi? Bai da zaƙi. Wani ma naman in ka yawanta cinsa cuta za ka samu a ciki, don abin da ake ɗura mata ɗin ƙwari ne, wane ne, an matsu a kan ta girma. Ba za a yi haƙuri Allah ya girma da ita yadda yake so ba. Shi yasa ba za ka haɗa kazan gida da kazan gidan gona ba. Wannan sai ya ganta kamar ba ta da hankali, don ta girma lokacin da bai ba. To ka duba misalin kifi, shi kansa kifi akwai na gaggawa ai ko? A dinga ɗura masa tarkace, su ƙwari ne, su abin nan, ƙwari dai kala-kala gashi nan, har jini ana ɗurawa akan ya girma. To sai an ci kuma galibi kwana biyu sai ka ji an shiga cikin damuwa. Saboda haka duk abin da mutum zai yi ya bi tsarin da Allah ya tsara, shine abin da ya fi albarka kuma shine abin da ya fi amfani. ‘Yan uwa masu girma, abu na uku shine sutura. Allah maɗaukaki ya tanadar mana da wata bishiya ta auduga, ya tanadar mana abubuwa da ake samun yin tufafi a cikinsu. Yau gashi muna sa tufafi, muna yin sutura,